Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da aka murza karawar Arsenal da Liverpool a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United da ta doke West Ham United da kuma Chelsea da ta sha kashi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya tare da karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a ranar Litinin. Kafin daga bisani mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya, yayin da Real Madrid a mintin ƙarshe ta yi barin maki a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid, kuma yanzu ya tabbata cewa wannan lissafi da suke buɗe tazaran maki da dama tsakanin su da Girona ya ci tara. Sai dai a mako mai zuwa idan Real Madrid ta tunkari ƙungiyar ta Girona, a nan za ta yi lissafin yanayin yadda za ta ƙara tazarar maki da ke tsakaninta da ƙungiyar a teburin gasar La Liga ta ƙasar Sifaniya. Za mu dubi rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona har ma da bayanai dangane da makomar ɗan wasa Kylian Mbappe na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Tunda alama yanzu kan kullum bayanan da suke fitowa suna ƙara jaddada bayani ne kawai dangane da shirye-shirye da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid take yi na cefar wannan ɗan wasa. Amma kafin mu je ko ina, dole ne mu ba da saƙon addu'a ko shakka babu wa ɗaya daga cikin 'yan uwan Abubakar Umar 'yan kanki, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Abubakar Umar 'yan kanki, Allah ya rasuwa wa ɗaya daga cikin yayunsa, wanda tabbas na baku labarin ya kira ni a waya ƙwarai da gaske, amma ban samu na ɗauka ba sai daga bisani na mayar masa da wannan kira, wanda ya jaddada min cewa a lokacin yana cikin tashin hankali ne, shi yasa bai ma samu damar ɗaukan waya ba, sai ya samu damar da ya jaddada min ga abin da ke faruwa. Abubakar Umar ɗan kanki, muna adda Allah ya jikan wannan yaya naka, Allah ya masa rahama, Allah ya sa kuma ƙarshen wahalan kenan insha Allah. Muna addu'an Allah ya ji kansa, Allah kuma ya masa rahama. Mu ma idan tamu tazo, Allah ya sa mu cika da imani a daidai wannan lokaci. Muhammad Yamai daga ƙasar Nijar, kai ma saƙonka iso, muna godiya 100% tare da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wato Bana, wanda ya turo sako shi ma aka yi bikin gabatar da shi a matsayin sabon shugaban ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Muhammad wato daga Yamai ga ƙasar Nijar, za mu je ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A nan ne za mu ga rawar da kuka taka, yadda kuma kuka yi barin maki a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a daidai wannan lokaci. To a daidai wannan gabar mu faro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, tunda ita ta fara murza wasa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin sauran ƙungiyoyin duka suka taka. Manchester United dai matasan 'yan wasan ta gaskiya na gaba sun tashi tsaye sun taka muhimmiyar rawa a wannan karawa. Musamman mintuna 45 na farko, wanda ba wani abin kirki United ɗin ta taɓuka ba, musamman a gaban raga wajen ba da damammaki wa 'yan wasan gaba. Amma Rasmus Højlund, dama guda ɗaya da Rasmus Højlund ya samu, malam ya taɓa zare kawai ba tare da ɓata lokaci ba. Bayan hutun rabin lokaci, malam Alejandro Garnacho shine tashi ya tsaya ya taka rawa ta musamman a cikin wannan karawa, ya zira ƙwallaye biyu a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Ƙungiyar Erik ten Hag ta kwashi maki uku. Dama mun san Manchester United da amfani da matasan 'yan wasa na gaba su taka mata rawa, kuma da alama Alejandro Garnacho yanzu da shida wato Rasmus Højlund suna tafiya akan matakin da ya dace. Na ji mamaki da na ga lissafin ƙwallaye da shi ɗan wasa Rasmus Højlund ta zara a wannan kakar, yanzu har ana maganan ƙwallaye huɗu a gasar ajin Premier. Kuma in dai ba kuskure nake ba, ina ga sai a watan Disamba karawa da Aston Villa nan ne fara zura ƙwallo. Gashi yanzu lissafin yana kankama a hankali a hankali, yanzu babu wani matsin lamba da ɗan wasan ke fuskanta, ƙwarin gwiwansa ne kawai ke karuwa ana tafiya, kuma yana taɓa zare ko shakka babu, kuma yana cin ƙwallaye masu kyau idan ka dubi lissafin yadda ke, wanda kuma wannan babban ƙari ne ga togar Erik ten Hag gaskiya. Marcus Rashford yana iya nasa ƙoƙarin shi ma, inda daga lokaci zuwa lokaci shi ma yana taɓa zare, tunda na ga yana da ƙwallaye biyar a gasar ta Premier. Ga Rasmus Højlund, ga shi ma karan kansa Alejandro Garnacho, wanda tuni ya zara ƙwallaye biyar a gasar ajin Premier wa ita Manchester United din a wannan kakar. Gaskiya ci gaba ne mai kyau wa Erik ten Hag, tunda a farkon wannan kakar lissafin gabaki ɗaya ta'allaka ne akan shin yaya za a yi ƙungiyar ta fara zira ƙwallaye, yaya za a yi tawagar 'yan wasan Manchester United din su dawo kan gani su ci gaba da zira ƙwallaye. Sai kuma gashi a wannan karan matasan 'yan wasan ƙungiyar, wanda tuni fa tabbata cewa Antony ya fita daga cikin wannan tawaga gaba ɗaya a yanzu, tun da gashi Rasmus Højlund yana ƙoƙari, ga Marcus Rashford, gashi karan kansa Alejandro Garnacho. Kuma bayani na gaskiya shine ko wannan tawaga na Manchester United, ko da mun ki ko mun so, wannan shine nasara na uku a jere.
Wanda tabbas suna farfadowa a hankali a hankali. Kuma waɗannan 'yan wasa da suke dawowa daga rauni a hankali a hankali suna ƙara farfado da ruhin ƙungiyar ne wajen ganin cewar lissafin ta ya ɗauki seti, ta kuma samu nasarorin da take buƙata. Tun da yanzu ana fafutukan yadda za a samu gurbin dangana gasar cin kofin zakaru ne a kakar wasa mai zuwa. Saboda mahimmancin haka shi yasa ƙungiyar ta kafe kai da fata halin yanzu take ƙoƙari 100% wajen ganin cewar ta samu wannan tikiti na zuwa gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa. Amma fa dole ne su ƙara jajircewa gaskiya. Dan wasa Henrique Carlos Casemiro da ya shiga cikin togar ya inganta abubuwa musamman a tsakiyar fili. Ka dubi ƙwallo na farko da Manchester United ta zira. Casemiro shine fara karɓan wannan ƙwallo, wanda na manta rabon da ga wani dan wasan tsakiyar United da irin waye wannan abu ya karɓi ƙwallo ya tura ya bayar aka raka aka ji aka zira wannan ƙwallo a raga. Casemiro ya karɓi wannan ƙwallo ya haɗa lissafi aka ji aka kai wannan ƙwallo aka zira. To tasirin da 'yan wasa da ke da daga rauni suke kenan a tawagar United. Ga raunin da shi ɗan wasa Lisandro Martinez ya samu, wanda wannan abu ne gaskiya na takaici. Ko shi karan kansa Erik ten Hag ya bayyana cewa Lisandro Martinez ransa ɓace ke, Lisandro Martinez yana cikin tashin hankali saboda wannan rauni da yake fama da shi. Kuma ba ma wannan ba, idan ka dubi salon da suke taka tun bayan dawowarsa zaka ga cewa akwai sauye-sauye. Kuma bayan hutun rabin lokacin ma kafin ya fita daga wannan wasa kaga irin yadda ko shi karan kansa David Moyes sai da ya ba da ba'asi dangane da irin rawar da Lisandro Martinez ya taka Manchester United a wannan karawa. Manchester United gaskiya idan har raunin da Lisandro ya samu yanzu babban rauni ne, akwai damuwa. Kaga shigan Maguire, daga shigansa wannan wasa mintuna kaɗan ya fara ba da kaza, ina ga maka saura kiris kazan har guda biyu bayar. Kawai dai Allah ya taimaki United ne ba a cinye waɗannan kajin ba, duka jefar da su akai. Kawai shine, amma dai in wai su Maguire ne za su ci gaba da tare gida kan akwai damuwa, ka sani ai. Billahi lazi akwai babban matsala. Amma dai bari mu jira mu ga bayanin da zai fito daga bakin Manchester United dangane da raunin dan wasa Lisandro Martinez, saboda wannan babban rashi ne gaskiya. Gagarumin rashi ne, idan babu shi akwai damuwa ɓangaren tsaron bayan ƙungiyar ta Manchester United tsakani da Allah. Kamar yadda sarkin yaƙin United din yake ga mu, wai da Allah ga Erik ten Hag ya daina fara musu da Harry Maguire, ai sai ya buga. Sai ya buga. ID haƙuri za ku yi ƙwarai da gaske da su manya duk haƙuri za ku yi, Gambo Umar duka ku yi haƙuri. Gambo Umar gane kake cewa wai Lisandro ba damuwa an baya nan, billahi lazi akwai damuwa. Kafin dawowansa kaga abin da ya faru a yanzu dai da kaga yadda ya shirya kan abubuwa, gashi yanzu ya sake tafiya. Kawai ku je ku yi ta'adda, ku yi sallan dare, kada ya zama na cewa Lisandro Martinez zai daɗe na jinya shikenan. Amma dai in ba haka ba ka akwai damuwa gaskiya. Erik ten Hag ya ba da bayani dangane da dogon tafiya da yake buƙatar Manchester United ta yi tana taka rawa a wannan kakar a daidai wannan lokaci, saboda ya san mahimmancin irin wannan lokaci. Ya bayyana cewar ƙungiyar tana buƙatar 'yan wasan da suke dawowa su dan tashi su tsaya wajen ganin cewar sun ba wa ƙungiyar damammaki ta lashe wasanni ko shakka babu, saboda yana ganin lashe wasannin yana da matuƙar muhimmanci duba da cewar ƙungiyar a halin yanzu tana farfadowa a hankali a hankali, tunda ana lissafin wasanni biyar kenan ba a doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ba a wasan da ta murza gaba ɗaya a daidai wannan gabar. Za dai mu jira mu gani a 'yan kwanakin baya bayan nan gaskiya United tana farfadowa ko shakka babu, amma dai bari mu jira mu ga su Maharazu inda Erik ten Hag zai kai su, tunda su lissafin su dama tuntuni cewar za su lashe kofin Premier League, amma har yanzu ba mu ga wannan ba. Ni kan ina Idris ya bata fa. Arsenal suna cin wasa ne shi yasa ko menene? To bari dai mu ga yadda al'amarin zai kasance. Bayan karkare karawar Arsenal da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, na ina ganin wayan Kabir direban trailer ya shigo, nace to Arsenal sun yi nasara, kuma yanzu na ga ta kaina dan tun da asusuba ina ga maka yake kira na a waya. Ina bacci ina ga ya ta kira na a waya wai ne na musu menene, sai sun yi kaza sai sun yi kaza, nace a'a ku dai bari a buga wasan tukuna. Sai gashi sun yi nasara kawai sai lalube ni a waya. Kwarai da gaske ce mun to kaga sakamakon wasa. Kuma ni gaskiya Arsenal sun burge ni, saboda dama damuwa na idan suka doke Liverpool sun buɗe fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ne yanzu ya zama babba. Kowace ƙungiya da take tunanin babu ita yanzu ta dawo, kuma musamman ma ita Arsenal din, saboda Arsenal din damuwanta shine dama ta yi fafutukan neman lashe wannan kofi, tunda an fara tafiya an barta bayan dan tuntube da ta yi a gasar ajin Premier da ta murza wasanni ta kuma adabo da irin gasanni irin su gasar FA da dai sauransu duka a wato ƙasar Ingila. Wannan nasara ya tabbatar da cewa fatanta na lashe kofin Premier yana nan akan mataki mai kyau, tunda yanzu ta farfado da shi ko shakka babu. Makonni 4 da suka gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne ta fuskanci ƙalubale ko shakka babu a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, yayin da a wannan lokaci Arsenal ta yi ta ba da damammaki wa 'yan wasan da suka gagar amfani da waɗannan damammaki ko shakka babu. Amma fa a ƙarshe yanzu gashi bayan makonni hudun ƙungiyar ta Manchester wato Arsenal ta farfado ta kuma yi abin da ya dace a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wato Liverpool din a wannan karawa. Kuma yanzu ya tabbata cewa ta rage tazarar da ke tsakaninta da Liverpool, ta kuma buɗe dama wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City na cewar fa idan har City ma tana da wani fata na lashe kofin Premier, wannan aiki da Arsenal ta shine zai da ita kan matakin da take buƙata idan ka dubi bayanin yadda yake a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Bayani na gaskiya shine togar 'yan wasan Arsenal sun taka rawa ko shakka babu, sun nuna iyakar iyawansu a wannan wasa, musamman dan wasa Jorginho a tsakiyar fili. Malam Jorginho ya taka rawan da ta dace, Jorginho ya ba da guduma na musamman a tsakiyar fili. Jorginho ya nuna wa Mikel Arteta menene dalilin da zai sa ya dinga ajiye shi a benci idan har zai dinga taka irin wannan rawa a manyan wasanni irin waɗannan. Malam, ka ga yadda ya riƙe ƙwallo a tsakiyar fili, aka raka ta aka je aka dawo, komi da aka yi a wannan wasa tare da Jorginho aka yi shi gaba ɗaya, kuma ya nuna iyakar iyawansa. Irin waɗannan 'yan wasan suna da matuƙar amfanin ajiyewa saboda gogewansa a kodayaushe, kuma irin su dama ba sa baka tashin hankali, wai baya buga wasa ya je yana wani karan a duk ba zai maka ba. Ka ba shi dama kawai, in baka ba shi dama zai zauna ya jira damansa, in ya same ta ko zai nuna maka cewa tabbas ya cancanci wannan dama da ya samu. Kowane ɗaya daga cikin Declan Rice da Jorginho kowa ya taimaki ɗan uwansa a fagen daga yau, saboda duka sun kai goro sun gaimari, sun yi aikin su har ma fiye da aikin nasu gaba ɗaya lokacin da ya kamata kowa ya nasu aikin. Hakanan suka mamaye ƙwallo gaba ɗaya a wannan wasa, hakanan suka taka rawan da ya dace wajen ganin cewar Arsenal ta kwashi maki uku a gaban magoya bayan ta wanda suka goyi bayan ƙungiyar 100% tun daga farko da aka busa wusar aka fara murza wannan wasa har aka karkare ta ko shakka babu. Mintuna 45 na farko gaskiya ya kamata a ce Arsenal ta zura ƙwallon da ya fi ɗaya. Ni abin da ma na gani kenan. Sun samu damammaki wanda suka yi taɓarin su, suka yi taɓarin su. Ana dawowa hutu kafin hutun rabin lokacin ma ka warware ƙwallon. To kaga yadda damuwan yake ai. Ana dawo hutun rabin lokaci shikenan. A nan ne kuma suka dan tashi suka farfado. Kaga Van Dijk, saboda Allah Van Dijk, ni ban san Van Dijk da shi da Alisson me suke tunani ba, dukansu duk suna wani abu na daban kawai. Mallam sai ga ƙwallo a raga, sun ba da kyautan ƙwallo gasa a gashe wa Gabriel Martinelli kawai ya jefa wannan ƙwallo a raga shikenan. Sosai ma kuwa daga nan ma Liverpool din ba ta yi wani abin kirki na a ce tabbas gashi tana buƙatar lashe wannan wasa ba. Amma daga bisani kuma sai ya abin ya kasance Trossard kawai zo binne su shikenan, magana ya riga da ya kare. Wannan bisinewa da Trossard ya musu kawai shine abin da dama ƙungiyar ta Arsenal take buƙata a wannan lokaci, kuma yana bisine ta shikenan. Mikel Arteta tare da mutanensa a bakin layi suka tafi wato murnar zira wannan ƙwallo. Mallam aka girgiza filin wasa na Emirates, aka yi murna saboda irin rawar da jerin 'yan wasan da Mikel Arteta ya zaɓa suka taka a wannan karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Arteta ya cancanci yabo na musamman. Farawa da Jorginho bayan hutun rabin lokaci sako dan wasa Jakub Kiwior, wanda shi ma mutane suna ganin cewa ya za a saka shi a wannan wasa, amma kaga rawar da taka, kuma a ƙarshe ƙungiyar ta Arsenal ta samu nasarar ɗiban maki uku a wannan kara ko shakka babu, wanda maki uku ne mai matuƙar muhimmanci idan ka dubi lissafin yadda yake dangane da ƙungiyar Mikel Arteta a wannan kakar. Bayani na gaskiya kenan. Za mu jira mu ga yadda wasanni za su ci gaba da kasancewa Mikel Arteta tare da togarsa a daidai wannan gabar. Mu tsallake waɗannan bayanai ko mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, ƙungiyar sa Aliyaro. Kwarai da gaske Aliyaro fa ba kanta fa gaskiya yanzu kam. Kwarai ba kanta. Dama na yi tsammanin cewa watakila in kuna da daman farfadowa daga wannan duka da Liverpool suka muku, to ga dama nan, saboda filin wasa na Stamford Bridge shine zai karɓi bakuncin wannan wasa da kuka murza da Wolves. Amma sai dai Chelsea ta ba da kunya kamar yadda ta saba a wannan kakar. Kwarai da gaske, saboda kwafsawa kawai suka yi. Ina gaya maka, sun je kawai sun gasa kansu ne, sun bayar a gashi aka cinye su kawai. Wolves ɗin nan abin da suka musu kenan. Wasanni huɗu suka samu nasara a filin wasa na Stamford Bridge a jere. Amma na tsaya ina kofanto, shin wannan ƙungiyar da ta samu nasarori a wasanni hudun nan a jere ita ta buga wannan wasa da Wolves kuwa? Kwallaye huɗu rigis fa a raga, ina ga maka, wasa gaba da baya guda biyu aka doke al Chelsea har da ci huɗu. Ƙwallo takwas kenan a raga fa. 'Yan wasan baya ina suka tafi ne? Ko sun tafi cefa ne da rana ne ko mene? Kaga su da sasin da dan Allah su Badiashile da sauƙi ma dai Thiago Silva shi in ta ɗan raya masa yana ƙoƙari, amma ba ko da yaushe ba. Amma dai irin kuɗin da kuka kashe kuka cefa na waɗannan 'yan wasan ya kamata a ce suna ƙoƙarin da ya fi haka. Pochettino shi kaɗai ba zai ɗauki laifi ba, amma dai yana da laifin nasa laifin kan ko shakka ba baka isa ka faɗa haka ba. Kaga wannan ƙwallo da Cole Palmer ya zira, zaka ce eh to tun da gashi suna gida yanzu daman su ta fara farfadowa, watakila idan suka dan samu suka huta akan wannan ƙwallo za su dan yi abin kirki a wannan kara. Amma sai dai mintuna 3 kacal bayan wannan ƙwallo da Cole Palmer ya zira aka warware ƙwallon shikenan. Kuma tun daga nan Chelsea bata ƙara gane gabas ɗin ta koyan manta ba. Wolves ne kawai ta mamaye wannan wasa. Su Pedro Neto ne kawai suka yi ta ɗauki ba daɗi da ɗan wasa Ben Chilwell tsakiyar fili ma babu wani labari. Mallam 'yan wasan baya kawai duka suka rikide.
Kaga Moises Caicedo shi ma kaza kawai yake bayarwa a gashe zai ba ku ita je ku je ku cinye. Kwarai da gaske. Ka dai ga abin yadda kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, dan gaskiya a Chelsea yanzu akwai damuwa sosai sosai. Matheus Cunha ya zura ƙwallo uku, kuma yanzu gashi tabbas ƙarin matsin lamba ne kawai akan Mauricio Pochettino a wannan wato tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda fa ko shakka babu ƙungiyar ta Chelsea a hutun rabin lokaci da aka tafi, magoya bayan ta sun nuna ɓacin ransu karar a fili saboda sun yi sowa wa 'yan wasa, sun yi sowa mai horoswa Mauricio Pochettino na ganin cewar suna buƙatar wani abu daga 'yan wasan ƙungiyar Chelsea bayan hutun rabin lokaci. Amma da aka dawo malam, kawai abin ma ƙara rincaɓewa ya gaba ɗaya. Tawagar Pochettino ba su ƙara gane komai ba a wannan karawa, dukansu kawai aka ta yi, daga ƙarshe kuma shikenan suka sha kashi. Bayan an tashi a wannan wasa, magoya baya sun yi ihu kai tun cire Raheem Sterling, magoya baya suke nuna ɓacin ransu. Bayan tashi daga wannan wasa suka nuna ɓacin ransu a cikin wasan, sun yi sowa suna ta kiran sunan tsohon shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, mamallakin ƙungiyar Roman Abramovich. Ya riga ya tafi a Roman Abramovich, bayan da za a kuma ya dawo. Ya ce fannin da ƙungiyar, amma dai Todd Boehly kam yana muku ya baya tafiyar da ƙungiyar ta Chelsea kamar yadda ake tsammani a wannan matakin da ake hadidi wannan lokaci. Bayan karkare wannan wasa, shi da kansa Pochettino ya bayyana cewar ƙungiyar ta Chelsea fa a wannan mataki tabbas ba ta ƙoƙari, kowa baya ƙoƙari, shi ma har da shi karan kansa baya ƙoƙari, wanda daga lokaci zuwa lokaci ni ma kaina ina shan wuya kafin in gane menene Pochettino yake ƙoƙarin yi da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tsakani da Allah. Amma dai Chelsea kam akwai damuwa sosai ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ku tsaya ina ga bari mu yi Manchester City kawai, inda muka bar gasar ajin Premier nan shikenan mun huta da su, sai mu je mu mai da hankali akan Real Madrid da Barcelona a ƙasar Spaniya. Amma dai bayani na gaskiya shine Manchester City da misalin ƙarfe 9 a daren Litinin za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a filin wasa na ƙungiyar ta Brentford kamar yadda bayanai suka tabbatar. City dai tawagar mai horaswa Pep Guardiola a tarihi ba ta taɓa shan kashi a wasanni uku a jere a hannun ƙungiya ɗaya ba. Dan idan baka manta ba, a kakar ta gabata ƙungiyar ta Manchester City Brentford ta doke ta gida da waje ne, wanda ƙungiya ne wanda ta yi wannan aiki wa Pep Guardiola saboda ya ɗauki dogon lokaci bai fuskanci irin wannan ƙalubale ba. To yanzu gashi sun sake haɗuwa. To wannan haɗuwa yaya zai kasance a filin wasa na ƙungiyar ta Brentford? Tabbas akwai jan aiki a gaban Manchester City na ganin ciwon ta farfado, saboda ka san ƙungiyar ta Manchester City ana tafi a hankali a hankali ne tana ƙara kaiwa ga matakin da take buƙata na ganin ta yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier kamar da ta saba, saboda sai an shiga feji na biyu dama ƙungiyar take farfadowa a mafi akasarin lokuta a 'yan kakar wasan baya baya da suka gabata. Erling Braut Haaland ya dawo a shirye ke fara murza wasa, Kevin De Bruyne har ma ya murza ɗaya kuma ya samu nasarar ba da tallafi aka zura ƙwallo a karawar City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Burnley, inda shine wasansa na farko da ya fara tun bayan dawowarsa. Manchester City wasanni takwas ta lashe cikin takwas da suka gabata. Ta lashe huɗu gabaki ɗaya cikin huɗu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wasannin ta shida da suka gabata duka tana zira akalla kwallaye biyu a ragar abokan karawa ko shakka babu. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, bayanai dai sun tabbatar da cewar alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar ƙungiyar a wasanni guda 11 da ta murza a daren Litinin ta samu nasarori a guda tara daga ciki. Can jaras bi kacal ƙungiyar ta inda ba a taɓa doke ta a wasannin ta 11 da suka gabata a ranar Litinin ba. Wai su mutanen Manchester City da shida Abdullahi Balalau, kun dai ji bayani dangane da ƙungiyar ku da take shirin tunkaran ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford a daidai wannan lokaci, wanda ta kasance ta yi tauri wa ƙungiyar ta Manchester City, tana ba ta matuƙar ƙalubale ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance a ranar Litinin da misalin ƙarfe 9 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Mu tsallake waɗannan bayanai ga baki ɗaya mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Real Madrid ta yi barin maki. Real Madrid ta barar da maki a karawanta da Atletico Madrid bayan dogon wasa da aka murza, bayan ƙalubale da ƙungiyar ta Real Madrid ta ɗauki lokaci tana ba Atletico Madrid a wannan wasa, bayan matsin lamba da Real Madrid ta ɗora wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid a wannan wasa, a ƙarshe dai bata tsira da komai ba daga wannan wasa sai maki guda ɗaya tilo. Mintuna 45 na farko Malam Madrid sun mamaye wannan wasa, su suke kai har-har, amma an gagar amfani da waɗannan damammakin. An gagara samun ɗan wasa guda ɗaya wanda zai zura ƙwallo sai ɗan wasa Brahim Diaz. Kwarai da gaske Brahim Diaz ya nuna saurinsa, Brahim Diaz ya nuna kwarewansa a lokacin da ya zura ƙwallo a ragar Atletico, saboda 'yan wasan Madrid ɗin sun tsaya suna ta wani yaya kawai ya shige.
Ya wuce je zira wannan ƙwallo a raga, wanda da ya kamata a ce sun zira fiye da ƙwallo ɗaya wannan wasa, ko shakka babu. Ƙorafe-ƙorafen mutanen Madrid, kamar yadda Dawis ya zo yana ƙorafi dangane da bugun da kasi mai tsaron gida da aka samu minti 45 na farko akan wato ɗan wasa Lucas Vazquez, wannan ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne. Ƙwarai da gaske ba bugun da kasi mai tsaron gida ba ne, kawai dai abu ya faru shikenan aka wuce wajen. Sosai mako sun shiga sun masa yawa ne kawai ya faɗi a cikin akwatin yadi na 18. Amma bayan nan, a bayan hutun rabin lokaci, bugun da kai sai mai tsaron gida da Madrid ta korafi kan Jude Bellingham, wannan zan iya yarda cewa Madrid tana da wani korafi a wurin mai kyau, saboda ina ga minti ɗaya ne bayan wannan ana saka ƙwallon da aka buga, an kai ƙwallon tsakiyar fili, Lucas Vazquez ya yi kusan irin wannan abu sak, kuma aka ba da wato laifi a wajen, aka hura. To kaga ko idan wannan laifi ne, to ya tabbata cewa na akwatin yadi 18 akan Bellingham ma laifi ne. Shine kawai bayanin. Ƙwarai kuwa akwai su Abdulwahab, mutanen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da suka zo suna korafin cewar ƙwallon da Atletico Madrid ta zira ba satar gida ba ne, ƙwallo ne ta cu, ƙwallon nan satar gida ne. Ƙwarai da gaske idan ka dubi layin da kake gani yanzu a fuskar ka a daidai wannan lokaci, zaka ga akwai layi da aka ja, kuma shi dan wasan wato Saul da ke gaban mai tsaron ragar Real Madrid ya tare masa, ya hana shi ganin inda ƙwallon take, kuma ya shiga cikin wasan gaba ɗaya. To ai dama tsarin satar gida shine idan har mutum yana cikin satar gida kuma ya tare mai tsaron raga, to akwai satar gida, saboda ya shiga cikin tsakanin mai tsaron raga da ƙwallo, to ya shiga cikin wannan wasa, shi yasa ba za a bayar ba. Idan har kana tunanin kuma ba haka ba ne, zaka iya zuwa ka binciki tsare-tsaren ka karanta ka gani. A gasar ajin Premier muna ganin su ko da yaushe ana aikatawa, tunda shine gasar da mafi akasarin lokuta muka fi bibiya saboda yawan manyan kungiyoyi da suke wannan gasa. Amma idan ka duba ka kuma karanta wannan tsari, zaka ga cewar wannan wato satar gida da aka hura haka abin yake, satar gida ne dan wasa wato Saul ya jawo wa ƙungiyar ta Atletico Madrid, ba Savic din da ya zira ƙwallo da kansa a wannan karawa da ƙungiyar ta Real Madrid ta tashi 1-1 da Atletico Madrid ba. Bayani na gaskiya kenan. Kungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid kawai sai dai ta ɗora hannu a ka ta buga ihu saboda barin baki da suka yi gaskiya. Dan bayani na gaskiya shine 'yan wasan bayan Madrid din sun yi ƙoƙari sosai, musamman shi Dani Carvajal wanda ya shiga gurbin da ba nasa bai taka rawa. Amma a wannan lokacin da aka buga wannan ƙwallo a cikin akwatin yadi na 18 da aka zira ƙwallo a ragar Madrid aka warware wannan ƙwallo, da Carvajal ya yi motsi. Carvajal ya kamata a ce ya dan motsa kaɗan a wannan gurbi ya shiga wajen, amma ya tsaya na kallon Nacho. Nacho shi ma bai yi motsi ba. To kaga ku sun bar ƙofa a buɗe kenan wa ɗan wasan da yake shigowa ya zo ya dasa ƙwallo da ka a ragar ƙungiyar ta Real Madrid. Bayani na gaskiya, dama a wannan kakar ƙwallayen da aka fi cin Madrid shine da ka, kuma su ma ƙungiyar ta Atletico kaga cewa sun ba da matsala sosai wa Real Madrid a wato saro ƙwallo da suka yi, saboda sun san dama nan ne lagon ƙungiyar ta Real Madrid. Rashin Eder Militao shine ke kawo irin wannan nakasu wa tawagar Real Madrid. Babu dan wasa David Alaba wanda shi ma dai kafin tafiyarsa akwai korafe-korafen yawan zura ƙwallo da kawo Real Madrid. Gashi babu Aurelien Tchouameni wanda shi ma mafi akasarin lokuta yana ƙoƙari wajen ganin cewa ya tashi a cikin akwatin yadi na 18 ya cire ƙwallo da ka a wato tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Bayani na gaskiya shi na. Amma dai wannan wasa kam tabbas Atletico Madrid ta kwashi maki 3, kuma tabbas Real Madrid Atletico ta kwashi maki 1 afwan. Tabbas Real Madrid ta yi asarar maki ko shakka babu, saboda samun nasara zai buɗe mata ƙofa na ganin ta ƙara tazarar da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Girona. Saboda Girona can jaras ɗin da ta yi akarawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Sociedad a ranar Asabar da ta gabata ya bar ƙungiyar akan maki 56 ne a teburi. Madrid yanzu tana kan maki 58, ita ma Barcelona tana da maki 50, inda Atletico take da maki 48 a teburin gasar ajin wato La Liga ta ƙasar Sifaniya idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Za dai mu ci gaba da bibiyan al'amarin yadda ya zo a daidai wannan gabar, kuma dole ne gaskiya an kwana biyu ba ya korafi akan Carlo Ancelotti ba, amma ni zan yi ban san menene dalilin da ya sa ya cire Ibrahim Diaz ba. Ibrahim Diaz lokacin kaga abin da ya kafin aka cire shi ai yana yin wannan abu, ya ɗauki ƙwallo ya yanki ɗan wasa guda ɗaya na Atletico Madrid, ya yanki Witsel na biyu, ya buga wannan ƙwallo ta ɗan buɗe. Duk wannan tashi tashin da ai hankali da ake yi shine yake kawo su a gaban akwatin yadi na 18 ƙungiyar ta Atletico. Kawai kama ya cire shi, kawai ya cire shi, ban san me yasa ba. Ya cire Bellingham, ban san me yasa ba. Wai shi lissafin sa yana so saka 'yan wasan da za su riƙe ƙwallo, to ya saka sun gagari riƙe ƙwallon, kuma sai canji yake ta yana ta cire 'yan wasan sa na gaba wanda za su ƙara ƙwallo wa Real Madrid din. Ancelotti ya kwafsa gaskiya, canje canjen ba su kyau ba ko na minti guda, ba haka ya kamata ba. Amma dai wani lokaci dama haka masu ruwan suke lissafin su shine abin da suke da shi a hannu kawai su riƙe shi, to wannan ya gagara rikuwa. Kuma dama tsoron kenan, kada ka bari abin da kake da shi ya subuce daga hannunka, saboda ba tabbas idan ya subuce ai cewar shikenan kurun kus za a yi barin maki, kuma abin da ya faru kenan a wannan karawa.
Su sarkin yaƙi an bar su a cikin damuwa. Shugaban magoya ba Real Madrid Buhari Lawan ya zo yana ta ƙorafe ƙorafe, ina gaya muku ransa ya lalace, billahi lazi. Sosai ma kuwa Dawis ya zo ƙorafinsa shi bugun da kasi mai tsaron gida ne. Shi kuma Turaki Ibrahim Dawakin Dakata ya kira da waya, shi ma yana gaya mun bai ji daɗin wannan sakamakon wasa ba ko shakka babu. Ga kuma sabon dallatu shi ma na ƙungiyar ta Real Madrid Abdullahi Singa ya ce bai taɓa jin takaici a duniyar ƙwallo kamar yadda wannan sakamako na Real Madrid ya sa shi takaici ba. Haka abin yake, sai ana haƙuri. Amma dai in za ku ɗora 'yan wasan ku na ba laifi, za ku ɗora Carlo Ancelotti laifi. Bayani na gaskiya kenan, saboda Ancelotti sauye-sauyen da ya ɗan kwafsa gaskiya. Don waɗannan sauye-sauye da zai iya cire kowa ma ya cire Rodrigo sa in yana so, amma kada ya cire Ibrahim Diaz shi da yake kawo tashin hankali. Amma cire shi ya sa Atletico ta ɗan sake jiki, ita ma ta fito neman sakamako kuma ta samu. Kwarai da gaske shi ne kawai abin da za mu ci a daidai wannan gabar. Akwai bayanai dangane da Kylian Mbappe, amma sai mun yi adalci mu ga bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona dai a daidai wannan lokaci bayanan da ke fitowa daga ƙungiyar sun bayyana cewa da alama fa kamar Deco ya sa halewa Sergio Conceição mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Porto ya zama sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar yadda bayanai suka nuna. Sergio Conceição shine mutumin da ake tunanin zai cike gurbin wato mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Xavi Hernandez daga zaran ya kaɗe ta wato aikinsa ya bar ƙungiyar kamar yadda ya tabbatar a ƙarshen karawar ƙungiyar ta Barcelona 'yan makonnin da suka gabata. Bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar ta Barcelona kenan dangane da mai horaswa a daidai wannan lokaci, kuma ita ma ƙungiyar ta Porto ko shakka babu tana taka rawa a gasar cin kofin league na ƙasar Portugal. Amma dai ka san akwai bambanci tsakanin irin waɗannan ƙungiyoyi da ƙungiya irin Barcelona. Amma ka san me inda ni ne Barcelona ko abu ɗaya zan yi. Jurgen Klopp kawai zan je in jira, babu wani ɓata lokaci. Za mu samu mai horaswa wanda zai riƙe ƙungiyar na shekara guda yanda za mu ɗan sito kan abubuwa. Jurgen Klopp yana gama hutunsa za mu ba shi ƙungiyar. Billahi da zai sai ta kanta 100% za a dawo, saboda ya cancanci a jira shi ya kammala hutunsa ko shakka babu, kamar yadda City ta taɓa jiran mai horaswa Pep Guardiola. Bari dai mu jira mu ga sabon mai horaswa da ita Barcelona za ta ba takarda a hukumance da kontragi ya sanya hannu a kai. Har ila yawa ƙungiyar ta Barcelona dai akwai rahoton da na gani wanda ni kaina sai da na tsaya na shiru. Bayanin da ya shafi maganan wato dan wasa Pedri. Dan yanzu mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Sifaniya wanda yake kula da 'yan wasan da za su murza leda a gasar cin kofin Olympics da zai gudana yana tunanin ɗaukan Pedri ya murza leda a wannan gasa, wanda wannan gasa za ta zo daga zaran an karkare gasar cin kofin Euro ne na nahiyar Turai. Billahi lazi mu ne ba za mu yadda ba. Babu yanda za a yi dan sai dai ku zaɓi ɗaya, ko ya buga Euro ko ya buga Olympics, amma babu yanda za a yi ya buga duka, saboda rainin hankali ne. Lokacin da Pedri ya fito irin abin da aka masa kenan har yau bai dawo ba. Amsa shi ya buga kusan wasa 70 a shekara guda, har yau laulai yake yi. Raunin yau daban na gobe daban, saboda ya riga da ya gaji tun kafin ya je ko ina. Bayanin kenan. Kuma yanzu Barcelona tana nan tana lissafa abubuwa ne, tana tafiyar da su akan matakin da ya dace, saboda ba wani isassun kuɗi take da shi da za ta iya fitarwa ta kashe su ba. To kaga abin dole zo a lissafe. Idan ku kuna so ya zo a lissafe, to tabbas sai ku kun yi haƙuri, kun riƙe 'yan wasa da kuke da su kuma kun kula da su sosai saboda gudun gwagwarmaya. Kaga Gavi ko da ya dawo ni ne ba zan bar shi buga ko Olympics ba, babu abin da zai buga a ƙasar Spaniya. Yawa kawai shine ku kama gaskiya. Duk da 'yan wasan suna son ƙasashen su na yawa, amma dole ku gwada musu cewar fa ƙungiyoyin ku masu ƙungiyoyin su ma suna da muhimmanci, saboda 100 bisa kusan 98 da ko da tara ma a cikin kuɗaɗen da ake biyan 'yan wasan duka daga cikin ƙungiyar take fitowa, ba daga ƙasar Spaniya ba. Bayani na gaskiya kenan. Bari dai mu jira mu gani. Shi ma dan wasa Frenkie de Jong an bayyana cewar kontraginsa da zai kare a 2025, ƙungiyar ta Barcelona ta shiga lissafin sabunta kontragin wannan dan wasa. Amma abin da za mu jira mu gani shine shin albashinsa ƙara za a yi ko ragewa za a yi, saboda yanzu haka inda Frenkie de Jong zai rage albashinsa zuwa rabi ba ƙaramin taimakon Barcelona zai ba, saboda shine dan wasan da yake karɓan maƙudan kuɗaɗe yanzu a cikin togar ƙungiyar ta Barcelona. Bar dai mu jira mu ga Frenkie de Jong. Kazalika shi ma ɗan wasa Rafinha tuni dai ai tabbata cewa shi da mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen sun shiga atisayin tawagar farko a cikin ƙungiyar ta Barcelona, inda suke shirin dawa murza wasanni wa ƙungiyar ta Barcelona nan ba da jima ba. Ana sa ran dai akalla ko da kowa zai rasa karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Napoli, to tabbas dan wasa wato Rafinha da mai tsaron raga Saja Marc Andre ter Stegen za su da fagen daga Domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta murza leda tare da su a wannan wasa da za su murza a daidai wannan lokaci. Kazalika mu dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine a daidai wannan gabar, inda shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, kamar yadda ka sani, shago ne fa wanda a kwanakin baya bayan nan yake ƙara jaddada maka cewar duk wani matsala da kake fama da shi na rashin lafiya, to fa tabbas ka dangana wannan shago ka gaya musu. Kowane irin matsala ne, insha Allah za ka samu maganinsa a wannan shago idan ka dubi bayanin yadda yake. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kama ka maganin da Nami New, wanda magani ne mai matuƙar tasiri tare da nagarta, magani ne da zai baka sauƙi wajen matsalan mahaifa, matsalan haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen mu'amala da iyali. Duka dai shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne da ya kama ka sauƙi dangane da waɗannan jerin cututtuka idan har ka samu nasarar mallakan maganin nan na Mi'ani, ko shakka babu. Kai ba ma shi kare ba, akwai maganin da na Lion, wanda magani ne na ƙarfin gaba. Idan har ka mallake shi zaka ji daɗin sa saboda tasirin da zai maka da kuma nagarta da wannan magani da yake da shi da amfani da zai maka a daidai lokacin da kake buƙata. Ga maganin hawan jini Sadida, wanda shi ma magani ne wanda tabbas in dai kana maganin hawan jini ne ka mallake shi, to kai ban kwana da maganin hawan jini. Ga maganin kansa, wanda shi ma yana nan a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Ga maganin ciwon koda, wanda shi ma akwai shi a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine saboda matuƙar muhimmancinsa da kuma tasirinsa. Idan har ka mallaki wannan magani, tabbas ba za ka yi nadama ba, za kuma ka ji daɗinsa ko shakka babu idan ka dubi bayanan yadda suke fitowa daga wannan shago. 0802485, 08025307274 da kuma 07033731112 su ne jerin lambobin da za ka yi lalibar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka. Akwai idan kake a faɗin duniya, insha Allahu za ka samu sauƙi saboda irin rawar da shagon na Ana Ruwa Herbal Medicine za su taka wajen ganin cewar ka murmure ka kuma samu abin da kake buƙata akan yan kuɗaɗen ka kalilan insha Allah. Mu tsallake shagon Ana Ruwa Herbal Medicine mu dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da bayani dangane da ɗan wasan ta Kylian Mbappe. Ina Shafi'u yake? Ku ce Shafi'u ya matso, ya matso, akwai bayani dangane da Kylian Mbappe da shi da Hassan Lom, mutanen ƙasar Saudi Arabia, da Alhaji Hassan Zangon Daura da Alhaji Usaini, duka damun su Kylian Mbappe ne a halin yanzu. Bayani guda ɗaya da ke fitowa daga Real Madrid dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe shine ƙungiyar an bayyana cewa dama kamar yadda ka sani a kwanakin baya bayan nan gaba ɗaya bayanin ya ta'allaka ne akan yadda Real Madrid take lissafin wannan ɗan wasa inda zai kasance a cikin wannan tawaga. To yanzu rahotannin sun nuna cewa ba'asin gaba ɗaya ya ɗauki hanya, kuma a kusan koda yaushe Madrid da Kylian Mbappe suna magana, saboda ana yunkurin yadda za a shirya maganan kontragin shekara nawa za a bashi, albashinsa nawa zai kasance, kuma ya yanayin murza ledansa da zai shigo cikin tawagar ƙungiyar ta Real Madrid zai kasance, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi yasa aka bayyana cewa a kodayaushe ƙungiyar ta Real Madrid, Florentino Perez, magana kawai suke da Kylian Mbappe dan ganin an samu yarjejeniya a kulle a ƙasa daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa. Bayanan sun nuna cewar daga zarar Madrid dama ta karkare karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Getafe, a nan ne shugaban ƙungiyar Carlo Ancelotti ya gaya mahukunta, sauran mahukunta tare da masu horar da 'yan wasan ƙungiyar shine saura minti kaɗan Real Madrid ta kammala kulle yarjejeniyar Cifano Kylian Mbappe, inda ya bayyana musu cewar fa yanzu kam tsura kiris Mbappe zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duk da cewar babu furcin da wannan dan wasa ya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kuma a shirye take na ganin cewar ta jira daga yanzu zuwa ƙarshen kakar wasa, saboda dama alƙawarin tun a farin farko shine Mbappe sai ya furta Nasser Al-Khelaifi hukuncin da yake kafin kuma ya bayyana wa duniya ba a sansa. Tunda Julien Laurens, ɗaya daga cikin fitattu waɗanda suke kasa yi han bayanai dangane da ƙungiyoyi daga ƙasar Faransa, ya bayyana cewar Kylian Mbappe wannan mako da muka shiga daga Litinin, yana tunanin Talata ko Laraba a nan ne Mbappe zai fito ya bayyana cewar ya yanke hukunci dangane da makomarsa kuma ga ƙungiyar da zashi. To shine bayanan suka nuna cewar daga yanzu ake sa ran kafin ya wannan furci zai furta wa Nasir Al-Khelaifi wannan bayani. Amma a cikin ƙungiyar ta PSG sun riga sun saluda kuma sun sake jiki cewar Kylian Mbappe mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ne, kamar yadda rahotannin da suka fito daga ƙungiyar a ranar Lahadin nan suka tabbatar. Dan wasa Kylian Mbappe dai an bayyana cewa ya yanke hukunci tuni, kuma ƙungiyar ta PSG an bayyana rahotannin da suka fito gaba ɗaya na cewar Madrid ta sanya wani rana na 14 ga watan Fabrairu ko kuma 14 ga watan Janairu na cewar shine lokacin da ta yanke na ganin cewar Mbappe ya yanke hukunci dangane da makomarsa. Duka wannan labari na shakulatin bangaro ne, babu gaskiya a cikin su kamar yadda rahotannin suka nuna. Ba'asi na gaskiya shine babu wannan yarjejeniya, abin da kawai ake jira shine yanzu yarjejeniya ta kullu, kuma daga nan zuwa ƙarshen kakar wasa shine ake tunanin wannan yarjejeniya idan ta kammala kulluwa Madrid za ta mallaki Kylian Mbappe kamar yadda bayanai suka tabbatar.
Za mu jira mu ga al'amarin ɗan wasa Mbappe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato PSG yadda zai kasance. PSG an bayyana cewar matakin sadudanta na rasa wannan ɗan wasa ya kai ga har ta fara lissafin 'yan wasan da za ta ce fano. Kuma kan gaba a cikin wannan jadawali ba kowa ba ne illa Rafael Leao na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan. Rafael Leao ɗan wasa ne wanda ƙungiyar ta PSG take kallon sa tana tunanin cewar kaman zai iya tallafa mata wajen ganin ta maye gurbin Kylian Mbappe. An furta sunan ɗan wasa Victor Osimhen shi ma na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Super Eagles ta Najeriya, wanda aka bayyana cewar ƙungiyar tana kallon wannan ɗan wasa 100% a matsayin ɗaya daga cikin jerin 'yan wasa wanda za su zo su inganta mata lamura. Daga zaran Mbappe ya fice, to su ne za su shiga cikin togar ƙungiyar ta PSG su sallama domin ganin cewar sun cike gurbin da Kylian Mbappe zai tafi ya bari. Bayanai sun nuna sunan ɗan wasa Marcus Rashford, amma wasu rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar sun karyata raɗe-raɗin da ke alakanta ƙungiyar ta PSG da cefano Marcus Rashford, inda aka bayyana cewa dai Rafael Leao ɗin nan shine mutum ɗaya guda wanda yake murza leda wa AC Milan, shine ake tunanin ka iya mai gurbin Kylian Mbappe a cikin togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Malam yanzu kan fa muga Real Madrid sai dai kawai mu lissafin yaushe ne za ku shiga bikin wato murnar samun mallakan wannan dan wasa. Tunda mako mai kamawa shine Julien Laurens ya bayyana cewa a nan ne ƙungiyar ta PSG za ta samu ba'asi daga Kylian Mbappe, a nan ne Kylian Mbappe zai fito ya ba da ba'asi dangane da ƙungiyar da zai koma, kuma Real Madrid ne kamar yadda rahotannin suka nuna ya riga da yanke hukunci. Bari mu jira mu ga makon yadda al'amarin zai kasance. A daidai wannan gabar na ga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akwai na kake faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.